What's up, curious guys? Kashi na biyu na bayani akan Hollow Moon Theory. Wato, ta yi akwai wani abu game da wata wanda ba ma san da shi ba. Akwai wasu masana kimiyya ma da suke tunanin cewa shi fa watan nan jirgin halittun wasu duniyar ne daban suka zo suka kake suna kallon namu duniya. Kamar yadda wani bincike a 1970 ya bayyana, wanda har suka ba da suna The Moon Created by Aliens Intelligence. Wato shi fa wannan wata nan ta yiwu wato aliens ne, halittun wasu duniya suka kirkire shi kuma jirgin su ne. Sannan fa ba ma daga nan abun ya fara ba, saboda iyaye da kakanninmu sun sha kawo nasu tatsuniyoyin game da wata. Idan ka duba tarihi a baya, za a ga abun da wayannan mutane suke faɗa game da wata, duk da cewa ba su da wani hujjar da za su gaskantar da haka. Irin su Roman, su Greek, su Bolivia da dai sauransu. Duka wayannan sun yi takarda da suka yi bayani akan abun da suke tunani game da asalin wata. Wasu kabilu Zulu da ake samu a Afirka sun faɗa cewa an kawo wata a sararin samaniyar duniyar shekara 13,000 da suka gabata, wanda har suke cewa wai wasu halittu masu kama da dragon ne suka kawo shi, ko kuma a ce jinsin reptiles. Da aka ce reptile shine irin su kada, irin su maciji da dai sauransu. Da ce sama ya kasance a shimfiɗe da gajimare, wato da hazo na yin ruwa, wanda zai yi wahala ma ka iya kallon rana saboda yanda ya lulluɓu. Amma kuma da wata ya zo, sai duka wayannan hazo suka zube a duniya, suka kawo ruwan da ya kawo ambaliya. Wato su ma a nasu zance kenan da asali babu wata, wata ya zo ya shigo. Wanda kuma irin wannan tarihin ne har yanzu yake a Avatar akan cewa shi wata shine yake taimakawa wajen tafiyan da shi ruwa yake yi na teku. Ba ma mu koma akan karance-karance da kuma bincike-binciken da aka yi a wata. A ranar 7 ga watan March 1971, lokacin da ake kallon wata ta hanyar abun hangen nesa, an kalli cewa wasu abubuwa da suka yi kama da ruwa sun bulbulo a saman wata, wanda kuma girman shi ya kai 260 square kilometers. Sannan kuma ya jima akan doron wata kamun nan ya bace, kusan awa 14 kenan. Sannan kuma da yawa daga cikin 'yan sama jannati sun sha bayyana cewa suna kallon wani abu yana yalƙi kamar ruwa akan doron wata a zamani daban-daban. Kuma da yawa daga cikin wayannan bayanan suna zuwa ne daga mahanga guda ɗaya, wato Pluto crater, wanda kuma babu wani gamsasshen bayani da za a yi a kai. Sannan kuma kamfanin NASA, wato kamfanin da ya fi kowane kamfani 'yan sama jannati, ya sha bayyanawa a lokuta da dama, kusan lokuta 2000, akan cewa suna ganin wani abu mai yalƙi akan doron wata. Wannan abun ya kasance yana faruwa har zuwa yau nan, wanda har ya kai aka bashi suna TLP, wato Transient Lunar Phenomena. Sannan kuma wasu korayen haske sun sha bayyana akan doron duniyar wata, kamar yadda ya faru a 1992. Dadi akan haka kuma akwai fotuna da bidiyoyi na nuna abubuwan da ba su yi daidai da yadda hankalin mutum zai ɗauka ba, wanda kuma babu wani ƙwaƙƙwaran bayani da suke ta faruwa akan wata. Kamar dai yadda ake gani akan duniyar Mars. Kuma an kasa cewa wai naturally ne wayannan abubuwan suke faruwa. Wani lokaci ana kallon wasu halittu ne da siffofi tsayayyu, irin kamar murabba'i ko kuma musallasi ko kuma irin su da'ira da dai sauransu, wato triangle, square da kuma circles, wanda kuma wasu sun kasance su ne fiskokin jarida a wancan lokacin. Amma da bisani sai duka gidan jaridu suka karyata cewa su suka wallafa wannan abin, babu wanda ya yarda shi ya wallafa. Sannan daga wancan lokacin kuma aka dinga ɓoye abubuwa, wanda kuma ya yi kama da kaman da gangan ne ake ɓoye hakan saboda kar mu sani. Sannan kuma abubuwan da suke hangowa ba za mu iya hangan shi daga nan muna tsaye a duniyar mu ba, suna hangowa ne da na'urorin hangen nesa wanda mu kuma ba mu da su. Sannan kuma watan mu ya bayyana cewa bai da wani magnetic field, wato bai da wani abun da zai jawo wani abu kamar yadda kurar ƙarfe yake yi. Amma fa dutsunan da aka ɗauko daga kan duniyar wata kuma sun nuna cewa suna da kuran ƙarfe mai ƙarfi a jikinsu. Sannan kuma kamar yadda muka san cewa idan abu ya daki abu da ƙarfi, yana yin wani lahani mai ƙarfi ko kuma ya wani lahani mai zurfi, kuma yana bambanta da wanda bai dake shi da ƙarfi ba. Kamar yadda muke gani a duniyar mu, lokacin da aka bayyana cewa wasu dutsuna daga sama da aka sani su da asteroid sun zo sun faɗi a duniyar mu, za ga wuraren sun yi rami sosai, sannan kuma wasu wuraren da ba su samu sosai ba, ramin ba sosai ba ne. Amma a duniyar wata ba haka yake ba. Crater, wato wayannan abubuwa kamar rami da'ira da'ira ɗin, dukkansu zurfin su daidai ne a duniyan wata. Ma'ana dai duk komin girman kwanciyar ramin cewa wani abu ya dake shi daga sama, har yanzu bai kula da zurfi ba, ma'ana bai wani tona rami a duniyan watan ba. Abun da ya dake shi kaɗan da abun da ya dake shi da yawa, duka dai zurfin su daidai ne. Ba kamar yadda idan misali aka ce wani babban dutse ya faɗo, zai tona wani rami sosai fiye da wani dutse kaɗan idan ya faɗo zai tona rami kaɗan ba. A can ba haka ba ne. Wanda hakan ya saka masana kimiyya suke tunanin ko dai akwai wani abu ta ciki ne wanda yake hana ko kuma yake absorbing na impact, ma'ana yake hana wannan abun ya tono, ko dai da gaske cikin rami ne yake kaman kwarya. Sannan kuma an yi bincike, sannan an gano cewa shi duniyar wata yana da sinadarin uranium 236, wanda wannan uranium 236 ɗin ba a samun shi haka kawai naturally ko da a duniyar mu ne ma. Ana samun shi ne kaɗai ta hanyar kimiyya wanda aka fi sani shi da suna nuclear fission, wanda kuma dole kenan wani ne yake yi. Sannan kuma wasu sinadaran da ake samu hallau a wannan duniyar wata shine irin su zirconium, su chromium da kuma su titanium, wanda wayannan Ba a samun su a galaje a nan duniyan, amma ba ana samun su a duniyan wata. Kuma abin da zai baku mamaki, su wayannan sinadarai guda uku ne su ne sinadaran da suka ƙarfi wanda muka sani mu bil'adama. Haka yana nufi kenan ana iya amfani da su a gyara wani abu kenan. Sannan kuma da suka fara zargin wayannan abubuwan, mutanen da suka je Apollo 12 sun sake wani babban jirgi da gangan ya faɗa akan wata. Sannan kusa abin da baku mamaki, ya yi kara kamar irin yadda idan ka daki kwano yake karan ya yi vibration ɗin nan, ma'ana dai cikin shi rami ne, irin wannan karan ya yi. Sannan kuma an ƙara gwada haka ma akan Apollo 13. Sannan sun sake wani jirgin da ya fi wanda suka sake a Apollo 12 girma. Sannan da suka sake wannan jirgin a wannan lokacin kuma ya yi wannan ƙaran, wannan vibration ɗin na kusan awa 3. Sannan kuma yana iya kai 32 kilometers a ƙarƙashin ƙasa. Sannan kuma an sha ganin wasu halittun da kuma jiragen da ba namu ba suna giftawa kuma suna wucewa ko kuma suna zagaye wannan wata. Saboda haka ne yasa wasu kawai suka gama yanke hukunci cewa gaskiya wannan fa watan jirgin wasu halittun ne da suka fi ilimi da basira, wanda kuma suke ta kallon yadda muke rayuwa, ko kuma suke ɗaukar ma experiment a kanmu. Amma dai duka wayannan sace batu ne, tunda dai ba abun da ya tabbata, ko kuma in ce babu evidence, ko kuma ko da akwai ma ni ban gani ba. Gaskiya ni ma ya kamata a ce in samu wannan na'urar hangen nesa saboda in hango abun da ake koye mana ba ma so mu sani. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.